Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ladidi Ƙwadaga na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda mai koko tana shiga ta ga Ladidi ta ɗora hannu a ka tana kurma ihu, ga kanta sumul, babu ƙwallon gashi ko ɗaya. Cikin mamaki ta ce, "Ladidi, waye ya miki ƙwalƙwabo haka?" Kafin ta ƙarasa muryar Ɗalha ta katse ta inda yake cewa, "Iya, ni ne na mata aski, saboda in cika rantsuwa, bayan haka kuma da wahalar da ta ba mu jiya, shi ya sa na yanke wannan hukuncin a kanta." Mai koko ta ce, "To kin ji inda maganar take, don haka sai ki yi haƙuri, kin ji da kunnenki wanda ya aske miki kanki." Ɗalha ya kalle ta cikin takaici ya buga mata tsawa tare da faɗin, "Rufe min baki ko in zo in ƙara fasa miki shi, sha-sha-sha kawai." Gum tai da bakinta, dama kukan babu hawaye sai dai ihu, sai dai kana kallon idonta ka san tana cikin ɓacin rai. Yarinya 'yar shekara 12 ta san ɗaukar fansa, abin da take ta rayawa kenan cikin zuciyarta, kawunta da ɗan birni sai ta rama abin da suka yi mata. Mai koko ta kalle ta gani yadda take ta sauke ajiyar zuciya ya sa ta sassauta murya ta ce, "Yanzu ke kanki za ki ji daɗi, kuma iska za ta shiga kanki sosai. Kin ga kin rabu da kwarkwata har abada, domin wani sabon gashi ne zai fito miki." Banza ta yi mata. Kawu Ɗalha ya fita ya bar su a ɗakin. Mai koko dai da ta ga ta ƙi kula ta sai ta fita ta ƙyale ta tana addu'ar kar Allah ya sa ta ɓullo da wani abun kuma. Ai kuwa fitowa ta babu ɗankwali a kanta ta nufi wurin rijiya. 'Yan siyan koko suka bi ta da kallo, tuni wasu daga cikinsu suka fara fitowa waje cikin tsoro. Ganin kan Ladidi a cikin rana sai ƙyalli yake.
Ya kuke fita? Kowa ya tsaya a sallame shi. Wani yaro ya ce, "Iya, wace ce waccan kamar Ladidiya?" Iya ta kalli inda yaron yake nunawa, Ladidi ta gani da buta a hannu tana dirzar bakinta da dakakken gawayi. Kanta sai ƙyalli yake yi cikin hasken ranar da ya fara fitowa. Cikin takaici ta ce, "Ladidi, ke ko kika fito babu ɗankwali, ko kunyar ƙawayenki ba za ki ji ba? Ki koma ki ɗauro ɗankwalinki." Kuskure bakinta ta yi ta ce, "Daga yau na bar ɗaura ɗankwali, wallahi haka zan dinga yawo da kaina. Kuma duk yaron da ya tsokane ni in ci ubansa." Jiki a sanyaye mai koko ta juya ta ci gaba da abin da take. Zuciyarta take faɗin, ba a rabu da Bukar ba an haifi Habu. Dama ni na san wata fitinar za ta ƙara ɓullo da ita. Tana gama alwalar ta bar gurin. Wani tsohon buhu ta kwance, nan kayanta na sawa suke. Ta ciro wata doguwar riga irin ta kanti, duk ta ci jiki. Don wani gurin ma ɗinkin ya soma zarewa. Gashi ta tattare sosai, ta ɗangale mata duk ƙaurinta a waje. Ta saka ta zura hijabin da take sallah ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta tuɓe hijab ɗin ta ajiye shi kan gado. Haka ta fito babu ɗankwali, kai tsaye hanyar fita ta nufa. Tunda ta doso gurin suka fara matsawa, kowa na ƙoƙarin ya bata hanya kar ta make shi. Bal ta yi da kofin Alawiya da ke bisa layi. Iya ta juyo da sauri tana faɗin, "Kar ku hargitsa layin fa." Ladidi ta gani tana ƙoƙarin fita, da sauri ta ce, "Ina za ki ce a haka? Ba na ce ki koma ki ɗaure kanki ba, ko kunya ba kya ji?" Ko kallonta ba ta yi ba ta fice abinta. Girgiza kai kurum ta yi ta ci gaba da aikinta. Tana addu'ar Allah ya sa kawunta na waje ya koro ta. Ai kuwa Ɗalha na tsaye da kayan sana'ar shi suna gaisawa da maƙocinsu Yahaya. Suka haɗa ido da shi. Sam bata tsorata ba, ta fara ƙoƙarin wuce shi. Tsawa ya buga mata yana faɗin, "Koma ki ɗauro ɗankwalinki." Ido jazir ta koma cikin gida. Ɗalha ya yi sallama da Yahaya ya kama hanya ya tafi, laɓewa ta yi bayan ƙyaure, sai da ta tabbatar da ya yi nisa sannan ta fito. Tana ganin Yahaya yana gyara kwatar gidansa, ta galla masa harara. Yana sunkuye bai san ma abin da take ba, sai saukar abu ya ji a jikinsa. Da sauri ya ɗago yana karkaɗewa. Sai ga tarkacen da ya kwaso daga kwata suna faɗowa ƙasa. Bayan rigarsa duk ya ɓaci da kwata. Waige-waige yake yana neman yaron da ya yi masa wannan sha'ani. Ido huɗu suka yi da ita. Zabura ya yi ya matsa gefe guda, baki na rawa ya ce, "Ladidi." Katse shi ta yi ta hanyar faɗin, "Jiya har da kai gurin cewa na mutu, har kuna shimfiɗa tabarma da zama, to ban mutu ba, kuma duk sai na kashe ku." Cikin Yahaya ya ba da sautin ƙulululu. Bakinsa sai motsi yake, zare masa manyan idonta ta ganin yadda yake gumi.
Ya sa ta ƙyalƙyale da dariya. Fellawa ta yi da gudu ta bar shi tsaye a gurin, saura kaɗan ya saki fitsari. Cikin mutuwar jiki ya zauna kan dakalin gidansa yana sauke ajiyar zuciya, sai zare ido yake. Babu inda ta yi wa tsinke sai gidan gonar su Hakim. Tana isa ta tarar da an kewaye katangar da waya mai fasa ƙafafu. Don wani gurin ma har da ƙananun kwalabe. Ɓuya ta wani guri tana tunanin ya za a yi ta shiga gurin. Can ta ji motsi an buɗe ƙofa, leƙawa ta yi kaɗan. Ɗan birni ta hango ya fito daga ciki, jikinsa sanye da singlet da wando iya gwiwa, wato tirikwata. Suna magana da wani mai wanke takalmi. Tsira masa ido tai tana girgiza kai, a fili ta ce, "Wannan girman jikin naka da wannan ƙwanjin naka da wannan murɗaɗɗen naka duk ba za su hana ni in ɗauki fansa a kanka ba. Hmm. Ko kai ne Singam gurin ƙarfi sai na rama fasa min bakina da kai." Tana kallon shi suka gama magana da mai gyaran takalma ya koma ciki ba tare da ya kulle ƙaramar ƙofar ba. Da sauri ta fito daga gurin ɓuyarta kamar walƙiya ta zo ta shige ciki. Mai gadi na can na fama da rediyo a hannu. Wata bukka ta shiga ta ɓuya ƙasan kujerun hutawar da ke ciki tana kallon shi ya fito daga wani ɗaki. Hannunsa riƙe da takalma biyu ya ƙara fita waje. Wuf ta fito daga farko inda take, ta afka inda ta ga ya fito. Sam haɗuwar falon baya gabanta, burinta kawai ta ɗauki fansa. Bata tsaya kalle-kalle ba ta afka wani ɗaki da ta gani a buɗe, tana shiga ta fara zare ido. Motsin ruwa ta ji a banɗaki, da sauri ta matse jikinta ta ɓuya bayan gado. Dama kar ku manta Ladidi ba ta da ƙiba, siririya ce sosai. Yusuf ya fito daga toilet yana goge jikinsa da towel. Sauri-sauri ya sanya kayansa ya tsaya gaban miro yana shafa mai a jikinsa. Hakim ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da takalmansa an wanke su tas sai ƙyalli suke. Yusuf ya ce, "Ka dame ni na tashi na shirya, gashi nan dai na shirya, sai ka yi sauri kai ma." Zube takalman ya yi a gefe guda, toilet ya nufa yana faɗin, "Yadda kake da nauyin bacci idan ba haka na yi maka ba, ai ba za ka tashi ba." Yusuf ya ce, "Son barci da nauyin bacci har na kai ka?" Shiru ya yi masa ya shiga toilet ɗin. Yana gama abin da yake ya fita falo. Ladidi duk tana jin su, ta san Hakim ne ya shiga banɗaki. Fitowa ta daga inda take ta zauna a gefen gadon gami da tsira a ƙofar banɗakin ido tana dakowar fitowarsa. Jikinsa ɗaure da guntun towel ya fito, iya cinyoyinsa duk a waje domin babu gajeren wando a jikinsa. Dama da ƙyar towel ɗin ya ratsa masa jiki, yana fitowa idonsa ya sauka a kan nata. Tana zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, kanta sai ƙyalli yake. Sam bai gane ta ba domin duk halittunta sun sauya. Da ƙarfi ya ce, "A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim." Nan take ya fara karatun Ayatul Kursiyu. Har yanzu idonsa na kallon ta, ita ma ta ƙura masa ido ƙur. Cikin abin da bai fi saƙon guda ba ya ganta a tsaye kan allon gado. Kafin ya ce me ta buga wani tsalle ta sauka kan dressing mirror. Tuni kayan shafa suka fara faɗowa ƙasa suna fashewa. Ta sanya ƙafarta guda ta fara ball da sauran suna faɗowa kan ‘yan uwansu. Ɗaya ƙafar da ta sa ta baya ta daki mirror ɗin ya tarwatse. Dira ƙasa ta yi ta tsaya gami da riƙe ƙugu tana kallon sa. Hakim kuwa jikinsa duk ya jiƙe da gumi, tamkar ba daga wanka ya fito ba. Zuwa yanzu ya san mutum yake tare da shi ba aljan ba. Saboda lokacin da take ball da kayan shafarsa ya kalli ƙafarta. Sosai ya tsorata da ibilicin wannan halittar, mace ko namiji, domin dai ya kasa gane wane jinsi ne. Ƙaramin towel ɗin da ke rataye a wuyansa ya ciro ya goge guminsa. Ya jefar da shi ƙasa, rai a ɓace ya durfafi inda take. Tana tsaye turmin danya tana sauraron isowarsa. Sam ya manta da kwalaben da ta fasa. Kwalba ta saki ƙafarsa mai mugun tsini, kafin ka ce kwabo jini ya fara zuba yana bin tile. Cije baki ya cikin azaba, Ladidi ta kwashe da dariya. Tana nuna shi da hannu. Ɗago kansa yayi yana kallon ta, shan kunu tai ta ce, "Ni ce wannan yarinyar ta jiya da ka doka. Na faɗa maka dama sai na rama, ko shugaban ƙasa ne ubanka." Ta ƙarasa magana tana mahaukaciyar dariya. Cikin tsananin fushi ya cire ɗaya ƙafar tashi da niyyar damƙo ta, ƙafar ta caki wata kwalbar turare mai tsini. Ƙara ya saki ya yi taga-taga zai faɗi, da sauri ya dafe towel ɗin jikinsa da yake barazanar faɗuwa ƙasa. Saboda sanin halin da yake ciki shi kaɗai ne a jikinsa. Gwiwarsa ya sanya a gurin ya sanya hannuwa ya dafe ƙasa. Sai cije baki yake, idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Jini kuwa duk ya ɓata gurin. Kan gadon ta yi tsaye tana kallonsa ta ce, "Na ji daɗi na rama abin da ka yi min, gaba ma sai ka ƙara dukana ka ga abin da zan yi maka." Tana gama maganarta ta tura ƙasa. Buɗe ƙofa ta yi ta fita daga ɗakin. Salima da Yusuf na tsaye a harabar gurin suna jiran fitowarsa. Kawai sai suka ganta ta fito. Bagazan bagazan ta wuce su fu tamkar za ta tashi sama.
Cike da tsoro Yusuf ya shiga ciki, Salima kuwa ƙin shiga ta yi domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ita kam da ta san wannan masifar za ta gani da ba ta biyo su ba. Ƙafafunta sai rawa suke, ta nemi guri ta zauna, cikin zuciyarta ta ce, gaskiya gurin nan akwai aljanu. Wataƙila Daddy bai sa an yi saukar Alƙur'ani mai girma a gidan ba. Cikin jarumta ya miƙe tsaye da sauri ya bi bayanta, yana jin in ya kama yarinyar nan to sai dai idan uwarta ta haifi wata, domin har in bai kashe ta ba to sai ya yi mata muguwar illa a rayuwarta. Wani irin suka da azaba tafin ƙafafun shi suke yi, yana jin shigar kwalbar cikin jikin shi. Bai damu ba, buɗe ƙofa ya a fusace suka ci karo da Yusuf. Ya shigo a razane. Ganin fuskar Hakim ɗin babu rahama ko kaɗan ya sa ya daburce ya ce, "Yaro, wai me ke faruwa ne? Waye ya fita yanzu, mace ce ko namiji? Na ga yaro ya fita yanzu. Ina cikin ruɗu fa. Anya gurin nan babu aljanu kuwa?" Shiru ya masa, cikin ƙarfin hali ya nufi ƙofa da niyyar fita. Yusuf ya bi shi da kallo yana kallon yadda yake jan ƙafa, ga jini duk ya ɓata gurin. Da sauri ya bi shi ya dafa kafaɗar shi yana faɗin, "Wai ina za ka ne cikin wannan halin?" A hasale ya ce, "Ƙyale ni malam." Yusuf ya je ya rufe ƙofar tare da key ya zura a aljihunsa ya ce, "Babu inda za ka je sai ka faɗa min abin da yake faruwa. Yanzu fa na fito daga ɗakin lafiya lau, amma dubi wani abin al'ajabi." Ya ce, "Zo ka buɗe min ƙofa." Yusuf ya ce, "Ba zan buɗe ba wallahi." Wani uban naushi ya kai ƙofar da hannunsa yana faɗin, "Yusuf, wallahi summa tallahi idan idona ya ƙara ganin yarinyar nan to ina mai tabbatar maka da cewa sai dai uwarta ta haifi wata. Wallahi duk shaiɗancinta sai na ci ubanta, sai na ragargaza ta, ni za ta yi wa haka?" Salima na daga waje ta ji ihun ɗan uwanta, a tsorace ta fara buga ƙofar tana kuka. Yusuf ya buɗe mata ta shigo, ya yi saurin mai da ƙofar ya rufe. Cikin mawuyacin hali ta gan shi ta ce, "Babban yaya, waye ya zubar maka da jini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ta ƙara rurucewa da kuka. Yusuf ya rasa ma abin yi. "Yanzu dai mu je hospital a yi maka dressing ɗin ciwon nan, in ya so ko ma meye sai ya faru. Ni wallahi kaina ya ƙulle ma." Salima ta ce, "Ya Yusuf, faɗa suka yi ne?" Ɗaga mata kai yayi ya nufi bedroom domin ɗauko masa kaya. To duk irin tambayoyin da Salima take masa ya ƙi tanka mata. Yana durƙushe sai sakin ajiyar zuciya yake ta ɓacin rai don cin alwashin kan Ladidi. Wata razananniyar tsawa ya buga mata tare da faɗin, "Tashi ki bani guri, idan na faɗa miki waye me zaki yi? Kin dame ni." Salima ta miƙe da sauri ta ja gefe, cike da tsoro take kallon sa ganin yadda duk halittunsa suka sauya. Yusuf ne ya katse masa tunanin da yake ya ce, "Ka tashi ka saka mu je hospital, ko sai na taimaka maka ne?" Da ƙarfi ya fuske kayan da yake miƙo masa ya miƙe da kuzari ya fara sanya wa zuciyarsa. Na yi masa zafi da raɗaɗi gami da takaicin abin da Ladidi ta shuka masa. Yusuf ya yi gaba yana faɗin, "Bari in matso da mota kusa." Ko kallonsa bai yi ba ya fara ɗingisawa, Salima ta bi bayansa simi-simi. Cikin gari suka fita suka nemi wani private hospital, nan aka yi masa dressing sosai, suka haɗa masa magunguna masu kyau da tsada, wanda in ya yi amfani da su insha Allahu zai samu sassauci. Hanyar ta dawowa suka tsaya suka siya abubuwan da ba su da shi. Salima ta kalli Yusuf a tsorace ta ce, "Ya Yusuf, ni fa ina jin kwana 2 ko 3 zan yi in koma gida. Wallahi tsoro nake ji." Yusuf ya fashe da dariya har da dukan kan mota ya ce, "Ni ma ai mun yi ɗaya da ke, gaskiya tafiya za mu yi. Tsakanin jiya da yau mun sha fargaba, mu da muka zo hutu mun ɓige da jiya, ga tashin hankalin wannan yarinyar." Hakim ya ja tsaki ya ce, "Wallahi babu inda za ku je. Ni kaɗai na shirya tafiyata, saboda gulma da munafurci kuka ce dole sai kun zo. Musamman ke." Ya faɗa yana kallon Salima ta sunkuyar da kanta. Ya ci gaba da cewa, "Har da kuka sai kin zo, saboda haka dole ku zauna sai sanda na ga damar tafiya sannan." Yusuf ya ce, "Ni in dai ta ni ne babu matsala, Salima ce abin ji." Ai kuwa ta maraice fuska Yusuf ya dinga mata dariya yana tsokanar da daddare za ta ga Ladidi a kusa da ita. Ta zo taya ta kwana. Ai kuwa duk ta gigice. Da wannan suka isa. Hakim ya fita daga mota yana kalle-kalle wai ko zai ga Ladidi. Duk suka shige suka bar shi a gurin, daga bisani ya bi bayan su yana ɗan ɗingisa ƙafafu. Ladidi kuwa tunda ta samu ta ɗauki fansar abin da ɗan birni ya yi mata sai kawai ta manta da shi da al'amuran shi. Ta ci gaba da sabgarta. Tafe take fakam-fakam da allo a hannunta, ta cire ɗankwalin da ta ci uwar ɗamara da shi. Tana sane ta cire ko wani zai tsokane ta ta samu na duka. Bayan haka kuma tana so ta baƙanta wa kawunta Ɗalha rai, tunda ta lura baya so ya ga tana yawo babu ɗankwali. Shi kanshi hijab ɗinta na hannunta. Karo suka ci da Iliya daidai wani lungu, tun daga nesa yake ƙunshe dariya har ya ƙaraso dab da ita. Ta ƙi kaucewa tamkar za su bangaji juna.
Iliya ya sha kunu ya ɗan kauce mata ta zo ta wuce. Shi ma kamar zai wuce sai ya tsaya ya miƙa hannunsa ya daki kanta sosai ya ce, "Wow, ƙwaryar molo, da ma a namiji aka halicce ki domin kin bi kyau da maza." Yana gama faɗar haka ya rumtuma da gudu yana dariya. Ai kuwa a 60 ta bi shi da wani irin mugun gudu kamar za ta tashi sama. Yana gudu yana waiwayenta. Ganin ta kusa cin masa ya sa ya ƙara ƙaimi. Wani irin tsalle mai haɗe da gudu ta buga sai ga ta a gabansa. Ba ta yi wata wata ba ta zura ƙafarta a ƙarƙashin tasa ta taɗo shi ya faɗi wanwar a gurin. Ya yunƙura zai miƙe, da sauri ta ɗebi ƙasar gurin ta watsa masa a fuska. Kuwa ya saka ihu yana rintse idonsa kamar walƙiya ta bar gurin. Ya dinga lalube yana ihu gami da mutsutsuka idanuwansa. Ƙasa sai gurin-gurin take masa a ciki. Ruwa ne kawai yake shatata, da ƙyar ya miƙe ya fara tafiya. Kuwa ya ji shi cikin kwata tsundum. Ya yi zaman ‘yan bori ya dinga salati yana neman ɗauki. Safe da yamma sai sun fita garin gari cikin mota. Ya dinga kalle-kalle kenan ko zai ganta, babu alamunta. Cikin zuciyar shi kaɗai ya san irin tanadin da ya yi mata. Labarin abin da ya faru kuwa har su Dadi sun sani domin Salima ta faɗa musu komai. Dadi ya kira shi a waya tare da masa faɗa kan ya kula kar ya ƙara dukan yarinyar kowa a garin. Shi kam baya son tashin hankali. Amma ya daɗe da sanin halin ɗan shi, mafaɗaci ne sosai idan aka taɓo shi. Tun yana yaro haka yake, amma fa in baka taɓo shi ba za ka jima da shi kuna mu'amala domin yana da sauƙin kai. Duk wannan gargaɗin da Dadi ya masa ya ji ne kawai, amma yanda ya ci alwashi kan yarinyar yana gani in bai ɗauki fansa a kanta ba ma kamar ya aikata zunubi ne. Yau Juma'a tun sassafe Mai Koko ta tsaya kan Ladidi sai da ta ga ta yi wanka tas sannan ta ƙyale ta. Ta shiga sabgoginta. Tana zaune tsakar gida sanye da atamfa cam jajazur da ita. Ta sallar ta ce ta bara, ɗinkin riga da zani ne da ɗankwali. Ta yi kwalliya rabajau a fuskarta da ɗige-ɗige inda ta lafta jan-baki a leɓenta da kan hancinta, saman idonta da girarta. Mai Koko ta ƙaraso gurin da murmushi a fuskar ta ce, "Ko ke fa jikar Mai Koko? Ladidiya matar gwamna da shugaban ƙasa, Ladidiya matar sarakai da alhazai, Ladidi matar masu mulki, kin yi kyau sosai, ki dinga tsafta kina wanka ki nutsu, kin ga kin fara girma, wai baki ga ƙirjinki ba ne har kin fara ƙirgar dangi?" Ta ƙarashe magana tana ‘yar dariya. Ƙirjinta ta kalla jin abin da Iya ta ce, zumbura baki ta yi ta ci gaba da goga jar hodarta a fuska. Mai Koko ta ce, "Hodar ta isa haka ai, kar ta yi miki yawa." Ajiye abin shafar ta ce, "Dandali za mu je yau, akwai gaɗa kuma kin san ni ce shugaba." Mai Koko ta ce, "To babu laifi, amma idan kin je don Allah ki nutsu, kar ki yi shirme banda faɗa da maza, ki kama kanki kin ji ko?" Taɓe baki ta ce, "Ni fa Iya kin san duk wanda ya takale ni, mace ko namiji, babba ko yaro, sai na rama ehe." Iya ta ce, "To na ji ai, duk wanda bai kula ki ba babu ruwanki da shi." Gyaɗa kai ta yi ta miƙe tsaye tana warware wani mayafin ta mai kama da abin tata, sai uban ƙyalli yake, wani har yana zuba a ƙasa. Ƙoƙarin ɗaura ƙugunta Mai Koko ta ce, "A'a, ke da zaki yafa kuma kya yi ɗamara da shi, ni dai ƙyale ni na fi son haka." Ta faɗa tana zura silifas ɗinta sabo dal da shi, da alama yau za ta fara sawa. Mai Koko ta ce, "To sai an dawo, kar ki yi dare." Uffam bata ce ba ta kama hanyar fita fakan-fakan. Zanin jikinta sai harɗe ta yake. Tana fita waje ta kwance shi ta ja shi sama sosai duk ƙaurinta a waje. Ta fi jin daɗin tafiya a haka. Har ta nufi hanyar dandali sai ta fasa ta nufi hanyar titi. Cikin kyakkyawan shiri suka fito duk su ukun, Salima sai washe baki take yau za ta koma gida. Shi ma Yusuf murna yake saboda ya yi kewar sweetin shi, kullum suna maƙale a waya tana mashi mita. Shi ko gogon naku cikin ɓacin rai yake, gashi har sun gama hutunsu za su koma bai ga aljanar yarinyar nan ba. Balle ya ɗauki fansar abin da ta yi masa. Motsi kaɗan zai buga musu tsawa kamar wani ubansu. Yusuf har ya gaji ya fara mayar masa da martani. Sai da suka kusa yin faɗa da juna, yana huci ya buɗe mota ya shiga suka shiga suma. Da gudu ya fige ta suka fita daga gidan. Kasancewar hanyar babu kyau kafin a fita titi ya sa tayarsu ta yi faci. Ga shi nan garin zagin zuciya ka satar mana da taya, sai ka fita ka ɗaura mana wata. Ya ce, "Sai dai in kai ka fita ka ɗaura wallahi." Sanin halinsa na taurin kai ya sa ya buɗe motar ya fita, yana dubawa ya ga babu wata spare ya ce, "Babu wata fa." Gabansa ne ya faɗi jin abin da Yusuf ya ce, fitowa yana tunanin yaya za a yi. Yusuf ya ce, "Dole a fita bakin titi a siyo wata, bari in je da kaina." Ɗaga masa kai kurum ya Yusuf ya kama hanya ya tafi. Bayan tafiyar Yusuf da kamar minti 10 Ladidi ta bayyana a gurin. Kanshi a ƙasa ya dinga jin alamun tafiya, a nutse ya ɗago kanshi suka haɗa ido da ita. Ta kusa ƙarasowa inda yake tsaye.
Wannan karan ma bai gane ta ba saboda kwalliyar da ta yi wa fuskarta. Kawai da kansa kurum ita kam Ladidi ta gane shi sosai. Wuce shi ta sai kuma ta dawo da baya ta ɗan tsaya nesa da shi ta ce, "Kai ɗan birni." Da sauri ya ɗago kansa jin muryar yarinyar da yake nema ruwa a jallo. Ai kuwa ƙwayar idonta ya kalla ya gane ita ce. Fuskarsa ta rikiɗe ta yi murtuk kamar bai taɓa dariya ba tunda Allah ya halicce shi. Kanta ya da sauri tana tsaye tana jiran isowarsa tana dariya kamar mahaukaciya. Tana ganin ya kusa ƙarasowa gurin ta sunkuya ta ɗibi ƙasar gurin ta watsa masa a fuska. Tana sheƙa dariya faɗi take, "Zo ka kama ni ka gani in za ka iya." Hakim ya ji shigar yaji a idonsa sosai bai damu ba. Cikin wata irin zuciya ya kai hannunsa zai mare ta. Ta sunkuya tana dariya ya mari iska. Cikin rashin imani ya kwarfo ƙafafunta duk biyun ta zube a gurin. Yunƙurin miƙewa take ranta a ɓace ya saurin take mata ƙafa guda. Ya dinga murza ta da takalmansa. Sau ciki, ihu ta kurma ta fara ɗura masa ashar, ya daki bakinta da gwiwar hannunsa. Kafin ka ce kwabo bakin ya fashe. Hannunsa guda ya sa ya ɗago ta, ta riƙe hannunsa tana cizo ko a jikinsa. Ya shaƙe mata wuya sosai suka fara kallon kallo ita da shi. Idonta ya yi bala'in ja na azaba, shi ma nasa idon sun yi jajazir. Ko da yake, dama tun da suka fito haka nasa yake. A zafafe ya ce, "Ke don ubanki ya sunanki?" Cikin shaƙewar numfashi ta ce, "Ba dai ubana ba wallahi. Me ruwanka da sanin suna? Za ka san ni kamara." Ya ce, "Sai dai uban wa?" Ko numfasawa ba ta bari ya yi ba ta ce, "Sai dai ubanka." Murmushi ya kana ganin sa kasan zai yi mugunta. Sakin ta yayi ta faɗi gurin tana mai da numfashi. Ta zabura za ta miƙe ya mai da ƙafarsa kan tata. Belt ɗin jikin shi ya ciro ya fara lafta mata. Ladidi ta fara ihu tana neman ɗauki. Salima na cikin mota tana kukan tashin hankali tana jin tsoron kar yayanta ya yi kisan kai. Dukan Ladidi yake ko ta ina tana ihu wanda babu hawaye. Da wuya ta yi wuya sai ta fara sharɓar kuka tana ci gaba da zaginsa. Salima ta buɗe mota a tsorace ta zo ta riƙe shi tana ba shi haƙuri. Ya bangaje ta ta faɗa gurin. Ya ci gaba da laftar Ladidi har sai da ya ga bakinta ya yi shiru. Duk da haka bai saurara mata ba sai da ya ga ta daina numfashi, sannan ya ƙyale ta. Ya maida belt ɗinsa gami da matsawa gefe guda yana maida numfashi. Yusuf ya ƙaraso gurin hankali a tashe, Ladidi kawai yake bi da kallo cikin tsantsar tashin hankali. Ya jefar da tayar yayi kanta yana salati. Salima ya kalla bakinta sai motsi yake, ita kam kuka kawai take. Hakim kuwa tayar ya ɗauka ya fara sanyawa babu abin da ya dame shi. Suna can durƙushe kan Ladidi suka ji ƙarar mota a kansu. Da sauri suka miƙe. Hakim ya kunna mota yana ƙoƙarin tafiya ya bar su. Jiki a sanye suka buɗe motar suka shiga. Cike da tausayin Ladidi da bata san a wace duniyar take ba. Sai da suka hau titi sosai Yusuf ya samu bakin magana ya ce, "Yanzu sai da ka aikata abin da ka yi niyya kan yarinyar nan, wato duk irin maganar da Daddy ya yi maka baka ɗauka ba ko?" Hakim ya yi masa banza fuskarsa haɗe take har yanzu. Wani gefe kuma ya ɗan samu sassauci tunda ya hukunta yarinyar, yana ganin gaba idan an ce mata gashi a guri ba za ta zo gurin ba. Yusuf ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To wallahi ka sani kamar Daddy ya ji wannan labarin, ko me za ka yi sai na faɗa masa." Ɗaga kafaɗu ya alamun bai dame shi ba. Cikin ɓacin rai suka isa Abuja, mai gadi ya buɗe musu gate yana musu barka da zuwa. Yusuf ne kawai ya amsa. Hakim ya shige da mota ya gyara fakin, fitowa ya nufi fat ɗinsa. Yusuf da Salima suka nufi cikin gida. Mama na zaune a falo tana kallo ta ji sallamar ta ɗago kanta cike da walwala da farin ciki ta amsa. Salima ta taho da gudu gurin ta rungume ta ta fashe da kuka. Mama ta kalli ya Yusuf ta gan shi duk a firgice ta ce, "Yusuf, me ya faru? Ina Abdulhakim yake?" Ajiyar zuciya ya sauke ya zauna kan kujera yana goge gumin da ke tsatsafo masa ya ce, "Lafiya ba lafiya ba mama." Salati mama ta sa ta ce, "To ai sai ka yi min bayani." Salima ta buɗe baki za ta yi magana mama ta ce, "A'a, baki na tambaya ba." Shiru tai tana ajiyar zuciya. Yusuf ya warware wa mama duk abin da ya faru tun daga ranar da suka je har yau da za su dawo. Mama ta dinga salati tana sallallami ta ce, "Wai wannan zuciya ta Abdul ina za ta kai shi? Yanzu idan ya kashe musu yarinya fa?" Wallahi mama na tsorata da al'amarin domin ni gani nake ma kamar ta mutu. Salima ta ce, "Wallahi ni ma haka." Mama ta miƙe tsaye da sauri jikinta sai rawa yake, wayarta ta ɗauko ta kira mijinta. Yana ɗagawa ta ce, "Ka zo gida babu lafiya." Bata jira abin da zai ce ba ta kashe wayar ta ce, "Yusuf, je ka kirawo min shi yanzun nan." Yusuf ya miƙe da jiki a sanye ya nufi fat ɗinsa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa.
Inda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Da fatan kuma labari yana ƙayatar da ku.